Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan mutane da ke cikin wannan gida mai tarin albarka, muna gaishe da farko da kuma ƙarshe da mutanen wannan gida. To muna muku fatan alkhairi. Kuma mun gode sosai da addu'o'i da kuka yi ta mana domin samun lafiyar malam. To alhamdulillah, jiki ya fara samun sauƙi sosai. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi da kuma nuna damuwarku da kuka yi a kai wannan rashin lafiya. Sosai mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai gaskiya, mun ji matuƙar daɗi da kuka nuna damuwarku akan yanda jikin malamin ya taɓu. To alhamdulillah, alhamdulillah, jiki ya yi kyau sosai. Kasancewa ma an sallame shi yana gida. Duk da dama abun ƙarin ruwa ne da kuma allurai da aka yi da sauransu. To amma alhamdulillah, jiki ya yi kyau, ya yi kyau sosai. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. To kamar kullum, yau ma ga mu da wani jalabi, shi ma mai kawo kuɗaɗe kwana kusa da yardar Allah. Domin kamar yadda na yi muku bayani jiya, mun karkata ne zuwa hanyoyi waɗanda mutane za su bi domin samun sauƙin rayuwa a cikin wannan lokaci da muke ciki. Kasancewa yanzu in kuka yi duba ga shi amfani wasu wajajen bai gama nuna ba, ga ruwan sama ya ɗauke. Ga shi ruwan sama ya ɗauke, amfani kuma wasu wajajen da yawa sai ƙonewa yake, sai bushewa yake yana ta ja. Wake, to alamu dai wannan alamu ne wanda ya nuna cewa in ba wani ikon Allah ba, akan iya samun tsadar abinci a wannan lokaci. To ga tsadar abinci kuma sannan ga babu kuɗaɗen da za a sayi abinci. Kun ga masifa ta yi yawa. To sai dai mu koma ga Allah mu ta addu'o'i irin waɗannan da kuma samun jalabi manya-manya waɗanda za mu yi domin samun abin da za mu sa a bakin namu. Domin a wannan zamani Allah shi kaɗai ne wanda yake tausayin mu, amma ba wai ɗan adam ba. Idan kuka duba ga irin halin da ake ciki a yanzu, zamani ne wanda ya kai ya kai ya kawo cewa mai kuɗi ba ya jin tausayin wanda ba shi da shi. Kowa kansa ya sani. Mai shi ba zai taimaka wa mara shi ba. To ka ga kai kuma wanda baka da shi sai ka dage ka bi hanyoyi daban-daban waɗanda za ka kai ma Allah ya taimake ka. Domin shi ma mai kuɗin ai ba da kuɗin aka haife shi ba, a duniyar ya samu. To ka ga tunda a duniyar ya samu, to kai ma sai ka dage ka bi inda Allah ya yi da rabonka, kai ma sai ka ga ka samu rabon naka. Domin shi arziki kowa da ka sani dama rubutacce ne, in dai har Allah ya ƙaddarta cewa za ka yi, to babu abin da zai hana ba za ka yi wannan arzikin ba. Sai dai in kawai dai kai ba mai ƙashin arzikin ba ne ba, in ma kai ba za ka yi ba, to in Allah ya duba niyyarka da kuma addu'o'in da kai kana ta yi, kana ta yi, sai ka ga a cikin danginka ko kuma a cikin 'ya'yanka, sai ka ga Allah ya sa addu'ar taka ta fashe a cikin 'ya'yanka, Allah ya fitar da mutum wani mai arziki daga cikinsu. Wannan abu ne mai sauƙi daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, wajen Subhanahu wa ta'ala. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. To shi yasa muke ta daɗa zaburar da jama'a akan cewa mutane mu dage da yin jalabi da kuma dafa'i domin samun sauƙi a cikin wannan lokaci da muke ciki. Domin haka shi ne kaɗai mafita a gare mu. Domin idan har muka zauna muka ce wai, da yanzu misali kamar idan da yawa daga cikinmu akwai 'yan kasuwa manya-manya da kuma ƙanana. To ka ga idan kai ɗan kasuwa ne, wannan abubuwan da muke bayarwa za su yi maka amfani sosai wajen haɓaka kasuwancinka da kuma nema wa kanka kariya daga sharrin maƙiya na yau da kullum. In ka ɗauki jalabi kana ta yi, kana ta yi, to za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala yana ta buɗo maka hanyoyi daban-daban, mutane kana ta samun baƙin kwastomomi daga gabar da yamma, kudu da arewa. Suna ta zuwa domin su ga sun yi alaƙar kasuwanci da kai. To ka ga hakan ya taimaka maka ko da ba ka yi noma ba, za ka samu ƙarin Wasu jama'a daga gabar da yamma, kudu da arewa. Mu kuma fatan mu kenan ya zamanto cewa Allah ya buɗa muku, kun zama wasu, asiri ya rufu, kuma sannan an samu abin da ake buƙata. To shi wannan asiri da muke tafe da shi, na farko za a samu hawainiya mai rai. Eh, za a samu hawainiya mai rai. In aka samu hawainiya mai rai, to alhamdulillah, sai a samu citta mai ƙoƙo. In aka samu citta mai ƙoƙo, to wannan hawainiya sai a yanka ta. In aka yanka ta, sai a samu gudan ₦1,000. In aka samu gudan ₦1,000, to alhamdulillah, sai a yanka wannan hawainiya. In aka yanka ta, sai a farka cikinta, kar a cire komai na cikinta. Sai a saka wannan 1,000 a ciki. Aka saka wannan 1,000 a cikinta, sai a ɗinke da farin zare. In aka ɗinke da farin zare, to alhamdulillah, sai a samu, to har yanzu dai a jikin nawa ne, a yi haƙuri. Sai a samu tukunyar ƙasa. In aka samu tukunyar ƙasa, to alhamdulillah. In aka samu tukunyar ƙasa, to alhamdulillah, sai a saka wannan ɗin a ciki, wannan hawainiya da citta mai ƙoƙo ɗin nan, da sai a sa su gaba ɗaya a ciki. In aka sa su a ciki, to alhamdulillah, sai a hura wuta a rufe. Eh, a ba su wuta, a ba su wuta, a ba su wuta sosai. Eh, sai sun yi baƙi sosai, sun ƙone, sun soye, sun yi baƙi. To alhamdulillah, in suka zama wannan kala, to alhamdulillah, to shi kenan aiki ya gamu. To abin da ake buƙata shine sai a wari, sai a raba shi biyu. In aka wari biyu, dama za a tankaɗe, za a samu akwai gari, akwai kuma tsaki. To wannan gari shine wanda za a dinga sawa cikin Peak Milk ana sha. Eh, kullum da safe ana sha shi. Kuma wannan tsakin sai a zamar da shi sabulu. In aka zamar da shi sabulu, to shi kenan. Sabulun za a samu Binta Sudan, sai a dasa a ciki, sai a dame, a dame, a dame, ya zama sabulu dai gaba ɗaya. Eh, in ya zama sabulu, to sai a dinga wanka kullum da safe. A dinga sha kuma ana wanka, a dinga sha. To gaskiya wannan babban aiki ne tamkar tasarifi, domin Allah zai buɗe maka hanyoyi daban daban kudu da arewa. Domin kuma in akwai kuma wani abu a jikinka ma wanda ya shafi sammu ko wani kambun baka ko wani maita haka, to Allah zai magance maka wannan abun. Allah zai buɗe maka hanyoyi daban daban, daban daban gaskiya sosai. Ma don wannan ni kaina ina aiki da shi gaskiya. Ya kamata a ce a dinga ku dinga aiki da irin waɗannan abubuwa, za su taimaka muku sosai ma kuwa. Eh, to mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Eh, a yi amfani da shi domin zai taimaka sosai, wannan zai taimaka sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode, mun gode. Bissalam.